أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayaka yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjid Taqwa da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Alhamis 4 ga watan Safar shekara ta 1444, da kuma shine ya zo daidai da 1 ga watan tara miladiya ta 2022. Ɗaya ne ko biyu? Ɗaya ba? 1 September ba? Mun ɗauko magana satin da ya gabata akan tabi'i Salamatu bin Dinar. Muka ce Abdurrahman ibn Zaid ya masa wani take na cewa ma ra'aitu ahadan, ban taba ganin wani mutumin da alhikmatu aqrabu ila famihi min Abi Hazim. Ban taba ganin mutumin da hikima tana kusa da bakinsa ba sama da Abi Hazimin. Abi Hazim al-A'raj shine Salamatu bin Dinar. Mun ɗauko magana akan zuwan Abdul Malik, Suleiman ibn Abdul Malik, wanda muka ce khalifa ne cikin khalifun daular Umayya, ya taho zuwa garin Madina da nufin zai tafi Qudus ya je ya buɗe ta. To a nan ne suka gana da shi Abi Hazim al-A'raj, shine Salamatu bin Dinar, wanda suka ɗauko ta magana. Mun yi wata gaba a baya wadda har shi Suleiman ibn Abdul Malik yake tambayan shi Abi Hazim al-A'raj cewa wai me yasa ba mu san mutuwa ne? Yace abin da yasa ba ma san mutuwa shine saboda mun fifita rayuwar mu ta duniya, kenan mun fi gina duniyar mu, mun fi damuwa da gina duniyar mu akan gina lahiran mu. Shi yasa kaga ba mu san mutuwa, amma da mun yadda mu fifita gina lahiran mu akan gina duniyar mu, da ba za mu na jin tsoron mutuwa ba. Sannan za mu tashi da malai yake cewa faqala al-khalifatu, khalifa sai ya ce sadaqata, thumma arjafa qailan. Suleiman ibn Abdul Malik sai ya ce gaskiya ka faɗi. Sai kuma ya ci gaba da cewa ya Aba Hazimin, ya ce ya kai Salamatu bin Dinar, laita shi'iri malana inda Allah gadan. Yace ya kai tona, me muke da shi ne wai, me za mu taras a wajen Allah madaukin sarki gobe? Faqala Salama ibn Dinar sai yake ce masa i'rid amalaka ala kitabillahi azza wa jalla tajidu dhalik. Idan kana so ka gane me zaka samu gobe kiyama a wajen Allah, ayyukanka gaba ɗaya ka ɗauke su ka sanya cikin Qur'ani littafin Allah, daga Bakara zuwa Nasi ko daga Fatiha zuwa Nasi, zaka ga abin da zaka samu a gobe kiyama idan ka bi Allah, da abin da zaka samu a gobe kiyama idan ka ƙi bin Allah. Qala, sai shi sarki ya ce wa aina ajiduhu fi kitabillahi ta'ala? Yace ya Salamatu bin Dinar, ina zan samu wannan abin da za mu samu gobe kiyama a cikin littafin Allah? Aina kake ganin zan samu? Da haka yanzu yana so komai da komai shi Salamatu bin Dinar ya gama masa. Sai ya ce qala tajiduhu fi qawlihi alat kalimatuhu. Yace zaka samu sakamakon abin da zaka samu a gobe kiyama a wajen Allah, kalmomin Allah sun ɗaukaka, inda Allah ke cewa innal abrara lafi na'im, lalle nagartattun bayin Allah, mutanen ƙwarai cikin bayin Allah, Wadda suke ƙoƙarin bin Allah wajen yi na yi, bari na bari, haƙiƙa lalle suna cikin dawwamammiyar ni'ima. Dan na'im ala wazni fa'il ne, fa'il kuma siga ce mubalaga. Da haka yana daga cikin, kana daga cikin bayin Allah, nagartattun bayin Allah suna cikin dawwamammiyar ni'ima da babu yankewarta. Allah ka sa muna ciki. Wa innal fujjara, ya ce lalle kuma wanda suka butulce wa Allah, wanda suka zanto ba mutanen kirki ba, fajirai, mutanen banza, lafi jahim, lalle suna cikin wutar jahannama. Allah ka kiyashe mu. Fa qala al khalifa Suleiman ibn Abdul Malik sai ya ce masa, idan fa aina rahmatullah, to aina kuma rahmar Allah take? Idan ka ce duk mutanen kirki ne kadai, nagartattun bayin Allah ne kadai suke cikin dawwammiyar ni'ima, haka Allah ya faɗa ƙwarai. Sannan wadda ba mutanen kirki ba, masu laifi, masu sabo, suna cikin wutar jahannama, to kuma rahamar Allah ina take? Faqala Abu Hazim, Abu Hazim sai ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ai rahamar Allah din da kake so ka sa da mutanen kirki da mutanen banza, kowa da kowa ka buɗe masa ƙofa ka ce kawai kowa zai shiga aljanna, mutumin kirki ya je ta kirkinsa zai tafi aljanna, mutumin banza ya je ta aikin banzan shi zai tafi aljanna. To ai ta rahamar Allah da zaka fake da ita, Allah ya gaya maka su waye za su samu rahamar Allah din. Allah yana cewa inna rahmatallah, lalle ku sani tabbas lalle ilalla rahamar Allah qaribun minal muhsinin, tana kusa ne da masu kyauta bautar su ga Allah, da masu dacewa da abin da Allah ya ce a yi suna yi, abin da ya ce a bari suna bari, suna ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah, suna bauta mishi iya bauta. Rahamar Allah tana kusa da su. Kenan su wannan almuhsinin ne, su ne innal abrara a can lafi na'im din. Kenan al-abrar su ne za su samu kuma wannan ni'ima rahama ta Allah din. Shi fajiri zai iya samu rahamar Allah, ba wai Abi Hazim yana nufin cewa fajiri ba zai samu rahamar Allah ba, amma malamai suna gudun a buɗe ƙofar rahama ta yi faɗi, ta yi girma, a saki baki, a tawa mutane bayani, kowa ma ya ce kai bari ta iskancin sa kawai tunda akwai rahamar Allah. Shi yasa ake so a gaya maka cewa rahamar Allah fa Allah yana sadar da ita ne ga wanda ya ga dama. Sai ya ga dama, dan ba za ka Allah dole ba ai ko? Amma ka zama mutumin kirki fa, in ka zama mutumin kirki zaka samu insha Allah. Fa qala al-khalifa Suleiman ibn Abdul Malik sai ya ce laita shi'ri, ya ce ya kai tuna, kaifal qudumu ala Allah jalla wa azza gadan, wai ta yaya kake ganin mutane za su haɗu da Allah madaukakin sarki a gobe kiyama? Yaya kake ganin mutane za su zo wa Allah gobe kiyama? Ta yaya, wani irin zuwa za a yi wa Allah, wani irin zuwa za a zo wa Allah gobe kiyama? Faqala Abu Hazim, Abu Hazim sai ya ce ammal muhsinu, kaga mutumin ƙwarai, mutumin kirki, mai ƙoƙarin bautawa Allah, mai ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah, kalghaibu fa kalghaibu yaqdumu ala ahlihi, ai kaman mutumin da ya daɗe baya nan ne, shekarar shi 10 an nema an nema an rasa, har an cire tsammani, har an yi matan shi sun mai ta kaba, suna jira kawai su samu mazaje su yi aure. Dan shi da aka bari a cikin ma yaron har ya kusa gama primary. Eh, kowa an ɗeba tsammani, kawai sai ga wannan mutumin ya dawo. Kaga shi yana cikin farin ciki, iyalansa na cikin farin ciki. Haka ne? Saboda shi yana farin cikin Allah ya dawo da shi ya tarar da iyalansa. Iyalai suna farin ciki bayan ya bata Allah ya kawo shi. To haka Allah madaukin sarki zai kasance tare da bayin Allah masu bin Allah sau da kafa. Allah yana farin cikin haɗuwa da su, su ma suna farin cikin haɗuwa da Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Aisha yake cewa duk wanda yake son haɗuwa da Allah yana farin cikin haɗu da Allah saboda ya bi Allah sau da kafa, Allah ma yana murna, yana farin cikin haɗuwa da shi. Wanda kuma baya son haɗuwa da Allah dan shi mai laifi ne, to hakan nan ma Allah ma yana fushin haɗuwa da kai dan saboda haɗuwa da Allah babu kyawu. Wa mal musi'u, amma kaga mutumin banza mai sabon Allah, ya ƙi bin Allah, Allah ya ce yayi yaƙi, Allah ya ce ya bari, ya ƙi bari. Shi yana ganin ba wani abu ma gobe kiyamar, duk kawai labarin kanzan kurege ne. Fa kal abid al abiq yusaqu ila maulahu sauqan, ai kaman bawa ne da ya guje ubangidansa. Bawa ne yana ƙarƙashin ka, kai ka siye shi da kuɗin ka, Ko aka je yaƙi ka kamo shi, yana tare da kai, kawai sai ya gudu. Ana neman sa ruwa a jallo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane guda uku sallar su ba ta wuce kokon kansu nan. Kana sallah a nan za ta tsaya, ba inda za ta je ta. Manzo Allah ya ce almutasarimain, masu gaba mutum biyu. Idan ku bi kuna gaba, to da kai matuƙar kai baka fara magana ya kula ka ba, da kai mai gaban da ɗayan da yake gaba da kai, dukkan ku bi sallar ku Allah baya karɓa, kowa a dungure yake yi. Allah bai karɓa mai suna abin da kai a dungure mana, Allah baya karɓa. Sallar ka tana kokon kanka nan, amma a bayan kwana uku, kamar da ruwayar Adabul Mufrad ta nuna bayan kwana uku. Sannan sai bawan da ya guje ubangidansa, yana tare da ubangidansa, yana ƙarƙashin shi, yana bauta, ya gudu. Manzo Allah ya ce la yaqbalu Allahu lahu sarfan wala adlan, Allah ba zai karɓan masa nafila ba ballanta na farilla. Haka zai ta dungura shi ma Allah ba zai na karɓa ba, babu ruwan Allah da wannan. Sannan sai mata ta saba wa mijinta, ita ma hakan nan dai mijinta yana fushi da ita, za ta yi ta sallah ne Allah baya karɓa. To Allah ka tsare mu. Kaga yanzu idan aka kamo bawan da ya gudu, aka koro shi zuwa ga ubangidansa, kaga za a sako shi gaba ne ai, yana gaba dan kare ƙara guduwa. Ah, ko kun kamo mutum za ku bar shi ku sashi a baya ne? Ku kan ku yana gaba ya ƙara guduwa? Ai na ku sashi a gaba ta yanda duk inda ya nemi zai gudu za ku tare shi ai. To haka za a sako shi a matsayin shi na mai laifi, ana wuce wuce kai sauri Allah mana. To haka za a sako mutumin banza a kora shi gaban Allah, shi wuce a sa shi gaba. To wanda bai da gaskiya ka za dinga hankaɗa ke yasa ana tura shi, haka zai je gaban Allah ana yana cikin bakin ciki da damuwa. Allah madauki sarki zai fusata kuma da shi saboda yawa Allah laifi. Fa bakal khalifatu hatta ala nahibahu. Khalifa Suleiman ibn Abdul Malik ya fashe da kuka har sai da aka ji ƙaran kukansa da shiɗewarsa. Washtadda buka'uhu, kukansa kuma ya tsananta, ya dinga kuka iya kuka. Thumma qala, sannan sai khalifan ya ce ya Aba Hazimi, ya ce ya kai Abi Hazimin, kaifa lana an nasluha, ta yaya za mu inganta mu gyara alaka tsakaninmu da Ubangiji? Ta yaya za mu gyara alaƙar ta yi kyau, yadda za mu je gaban Allah ana maraba da mu, ana mana barka da zuwa, ba mu je gaban Allah ana kora mu, ana hankaɗa mu, ana tunzura mu ba, a'a mu je gaban Allah a karɓi mu hannu bibbiyu. Faqala, sai ce tad'una ankum salaf, ku bar dukkan wani abu da kuka sani da yake tare da ku na girman kai da jiji da kai da nuna isa da ni wani ne. Ai mai mulki ne, duk galibi mai mulki zaka tarar da yana da wannan aiko. Mutum da zaka samu mutane barcak a garashin sa, yana tafiya shi kadai ne, amma motoci 20 30 suna bin sa, sojoji, polisawa, SSS ana ta gadin sa. To kaga idan mutum ba Allah ya mai gamdakatar ba, Allah ya dace da zuciyar shi ba, sai ga yana kallon daga ya zo ga ana ta tattara nan, ana tattara nan, ana ta a matsa a matsa, to sai ya ji wani abu a ransa. Ka gane? To sai ya ce a matsayinka na mai mulki, idan kana so ka adda Allah madaukin sarki lafiya, to abin da zaka yi shine ka daure ka bar girman kai, jiji da kai, nuna isa, kai ne kadai zaka iya, ka bar shi. Wa tahallauna bil muru'a, sannan ku ƙawatu, ku yi ado, ku yi azan da kyawun ɗabi'u. Kenan ya zama kai abin da zai dinga ƙawata fuskar mutane, zai dinga ƙawata ka a fuskar mutane shine kyawawan halayenka da kyawawan ɗabi'unka a matsayinka na mai mulki. Duk wadda ya ganka ya ce kai alhamdulillah, wane akwai sakin fuska, wane akwai fara'a, wane akwai kaza, ya zanto mutane suke ganinka da cewa kai mutumin ƙwarai ne, mutumin kirki ne. Idan ka kuskura mutane suka ma mummunar shaida a duniya, kada ka yi tsammanin cewa su wayannan mutanen dama ba mutanen kirki ba ne. A wajen Allah ma haka ne, in dai su din mutanen kirki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune da sahabbai, sai aka zo aka wuce da wata gawa. Sahabbai suka yabe ta, suka yabe ta, suka yabe ta. Manzo Allah sai ya ce wajabat, ta wajaba gare ta. Can ana zaune aka sake zuwa wucewa da wata gawa, haba sahabbai suka kushe ta, aka kushe ta. Manzo Allah sai ya ce wajabat, ta wajaba gare ta.
Sahabbai suka ce, ya manzo Allah, ɗazu mun yabo ka ce wajabat, yanzu mun yi kushe ka ce wajabat, to ba mu gane labarin ba. Manzo Allah sai ce waccan da kuka yabe ta wajabat laha aljanna, aljanna ta wajaba gare ta. Wannan da kuka kushe ta wajabat laha nar, wuta ta wajaba gare ta. Annasu shuhada'ullahi alal ard, mutane shaidun Allah ne a ban ƙasa. Da haka kar na ganin mutane suna ta kushe ka a abin da dama halinka ne, ɗabi'arka ne, ba sharri suka ma ba, ka dinga cewa da Allah ka mantar da su mutane, kuma dama mutanen su ne shaidar ka a wajen Allah. Ai Allah madaukin sarki ya in ya so zai sa ko mun a ra'ayi daji shi kadai ai. Ko Allah ba zai iya ba. In Allah ya so zaka iya, zai sa ka ra'ayi daji kai kadai. Idan mutum ya zama mahaukaci ma Allah yana samar wannan tunanin. Akwai mahaukaci da aka yi a Gashuwa, ban sani ba ko yanzu ya rasu. Shekara 20 da wani abu baya. Ana mutuwa a cikin gari kullum kullum. Sai ce kai shi fa ya gane mutuwan nan fa cikin gari take zuwa take ɗaukan mutane. Jeji tunda ba kowa me za ta ɗauka a can? Sai tattara kayan shi koma jeji. Kun gane karatun? Tunda wajen mutane take zuwa to bari ya koma daji. Idan ba hauka ba ya zo wani tunanin. Ya manta da idan shi ma ya je jejin ai mutum ya je jejin ai. In dai mutane take bi nan ma za ta ƙara bi. Za ta ƙara bin shi ai. Idan ya zo ta'aziyya an yi rasuwa a tsaye yake ta'aziyya. Sannu an muku mutuwa, wani ya rasu, ai wani zai je gona ya bani labari, to mu masa addu'a, ba zai zauna ba, wai kare zauna ta zo ta mutuwar. Amma yana dajin ayin Allah ya sa shi tirtsa shi ai. Za ku guje mata ne, qulil mautal lati tafiruna minhu fa innahu mulaqikum wa law kuntum fi burujin mushayyada. Duk yadda ka shiga koda ka hau benaye tafka tafka da tsaro da komai, in Allah ya so wallahi sai ta ɗauke ka. Ina Abacha ya mutu kuna da rai, ina Yar'adua, duka suna kan me? Abacha yana kan mumma, yana ma kan mulkin soja, ba farar hula ba fa, yana mulkin soja da kaki a jikinsa. To amma da Allah madaukin sarki ya kawo ta sai da ta ratsa ta ɗauke shi. To haka mutuwa take. To shine yake cewa idan kana so ka zama tsakaninka da Allah lafiya lafiya, yadda zaka gyara alaka tsakaninka da Allah shine ku bar girman kai, ka sifanta da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u, ka samu mutane suna yabanka cewa kai mutumin kirki ne. Kar ka bari ana cewa kai wane tabbi jam ai ba yi da mutunci. Kar kana ga nan kai tambayi mutanen unguwanmu daga yi dan bariki ne fa. Wannan abin kana daba kanka wuka da kanka ne kana cewa a tambaya kai dan bariki ne. Ba burgewa ba ne. Zai yi a daga nan minti 10 rage ma ka mutu. Ka mutu mutane suna kallon ka dan bariki. A wajen Allah dan bariki zaka je ka. Allah ka tsare mu. Fa qala khalifa, khalifa sai ya ce wa hadal malu, wannan dukiyar da ke hannunmu, masabilu ila taqwallahi fihi, wace hanya za mu bi akanta ya zama mun kiyaye dokokin Allah da Allah ya daura akanta. Dukiyar da kake kallo ba sai mai mulki ba, kai ma taka ta hannunka akwai wannan ka'idar a kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin kabari da filin kiyama za a ma tambayoyi guda huɗu. La tazulu qadama abdin hatta yus'alu an arba'in. Bawa ba zai bar gaban Allah ba, ba za ka daga kafarka ba sai Allah ya ma tambaya guda huɗu. A kabari mala'iku za su ma, a lahira Allah zai ma. An umrihi, rayuwarka gaba ɗaya, fima afnahu, rayuwar gaba ɗaya ya kai da ita dukkan rayuwarka. An shababihi fima abla, an umri fima ablahu, shababihi fima afnahu. Yarinta samartakarka ya ka karar da ita, rayuwarka ya kai da ita duka zaka Allah bayani daga ran da ka balaga. Umrihi gaba ɗaya rayuwarka, afna fima afnahu, ya ka karar da rayuwarka duka zaka Allah bayani. Minti minti, sakan sakan, awa awa zaka Allah bayani. Wa an shababihi fima ablahu, samartakarka ya ka tsufar da ita, zaka tsaya ka Allah bayani daki daki. Kuma Allah zaka bayani ba exam ba jam zaka rubuta ba, Allah zaka bayani. Wa an malihi aina tasabahu wa fima anfaqahu, dukiyar da ka samu gaba ɗaya a rayuwarka ta ina ka samu, ina ka kashe, zaka Allah bayani kwandala kwandala, naira naira, dubu dubu, haka har aji abin da ka mallaka a rayuwarka kaf sai ka Allah bayani.
Wa ilmihi, iliminka da Allah ya baka ya kai da shi, ka yi aiki ko baka yi aiki ba? Wannan bayanin sai ka wa Allah, zaka bar gaban Allah. Idan ka ci, ka ci, in ka faɗi, ka faɗi. Allah ka sa muna cikin masu ci. To shine yake cewa to wannan dukiyar da ke hannunmu, wace hanya za mu bi mu kiyaye dokokin Allah a kanta? Akwai hanya da za a bi? Dan musiba ce. Innama amwalukum auladukum fitna. Wannan dukiyar da muke gani muna santa, amma fitina ce ƙwarai da gaske. Malamai sun tattaunawa mai faɗi game da wanda yake da dukiya da wanda baya dukiya, wa yafi ne? A cikin annabawan Allah akwai masu dukiya, akwai da ba su da dukiya. Malamai sun tattaunawa ƙwarai da gaske mai faɗi game da wa yafi da dukiya da rashin dukiya. An gane Hausan nan? Qala Abu Hazim, Abu Hazim sai yake cewa to idza akhastumuhu bi haqqihi, idan kun karɓi dukiya a hannun mutane a matsayin ku na masu mulki, haraji ne, zakka ne, waƙafi ne, kun karɓa a hannun mutane da haƙƙin dukiyar kuka karɓa, wada'tumuhu fi ahlihi, kuma kun ajiye dukiyar, kun sa ta inda ya dace a saka ta. Yanzu kamar zakka a musulunci, ai daga baya baya ne aka san wani wai kai ka je ka cire zakka ka ira talaka su yi dayi, kana ba su 1000 suna ma godiya in juwa. Da ba haka ake ba, ana da as-su'al. As-su'al su ne wanda suke yawatawa domin karɓar zakka. Idan ni yanzu mai arziki ne, idan masu karɓar zakka suka zo gidana, kawai stan kuɗin zan buɗe musu, sai mu buɗe musu akwatunan kuɗin, in juye musu a gaban su, in koma gefe, su irga, su irga, su irga, su irga, ce kuɗinka miliyan 40 ne, da haka zakkarka miliyan kaza ne. Sai su ɗauka miliyan 1 za su ɗauka, shikenan 1 bisa 40 ne ai, miliyan 1 su ɗauka, sai su baka miliyan 39, sai ka mai su to ka ajiye. Idan dabbobi ne za ka kai su yadi ne su je su irga, idan a bakin ruwa ne za su je su irga. Wannan haka musulunci ya sani. Allah sai ya ce idan an karɓo zakkar, Allah ya lissafa wanda za a bawa. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wabnis sabili. Sai Allah ya ce dole dole faridatan min Allah, ba zaɓin ka ba ne, dole ne sai ka bayar. In baka bayar ba ka saba wa Allah. Muna fahimta kuwa? Kaga kenan akwai wanda zaka bawa, Allah ya gaya maka wanda zaka bawa. Ba a yadda a dangi takwas ɗin nan ka tsallake ka fita ka je kana bawa wani ba, a su ɗin zaka bawa, dan su Allah ya ce ka bawa. Fanima? Kaga kenan shi yasa yake cewa idan kun karɓa a inda ya dace zakka, to khazu min aghniyaihim, daga wajen masu arziki masu wadata ake karɓan zakka, ba a wajen talakawa ba. Sai a bawa talakawa, daga wajen mai kuɗi a bawa talaka. To khazu min faturaddu ila fuqara'ihim, talakawan su ake bawa. Ba yadda ka karɓa daga mai kuɗi ka ba mai kuɗi ba. Rashin bin wannan ƙa'ida sa kake ganin yanzu mai kuɗi sai ya cire zakka ya ba mai kuɗi, shi ma ya cire da masa da kayansa. Har lissafi suke yi. Idan na cire miliyan 5, Malam Kasim mai kuɗi dan uwana ne, sai aika matan shi miliyan 3, su ku ne kuwa miliyan 1. Nawa na bashi? To wallahi bari ku jin da suke yi. Idan ni mata na biyu, in ya tashi cire zakka, ni na cire a wannan watan August, zai cire a February, shi kuma sai aiko mata na biyu miliyan 1.5, miliyan 1.5. Nawa ya damun da shi? Ba bashi. Ku talakawa can ku mutu. Wai Allah za a wayo, wai ya cire zakka ai Allah za a wayo. To yasa ya ce dukiya a karɓe ta a wanda Allah ya ce a karɓa, a ajiye ta inda Allah ya ce a ajiye ta. Wa qasamtuhu bisawiya, idan kun tashi rabawa dukiyar, ku raba ta daidai yadda Allah ya ce a raba. Daidai a nan ba yana nufin wai sai ko a bashi 10,000 ba, a'a, a matsayina na shugaba. Malam Kasim, matan ka nawa? Ka ji ki magana? Sai mu ishara. Yara nawa, Malam Kasim? Kai ma ka san ka girma ka yi. Shi yasa ba iya faɗa ai. Ka san kan ka ji ana cewa ai magana ƙasa ƙasa, akwai matsala. Malam Musa. Ya haƙuri, ai ba san kai ba ne a nan. To yanzu misali sai aka ban a matsayin shugaba, ina da miliyan 1 da zan raba wa Malam Kasim da Malam Mustapha. Sai in ɗauki 950,000 Sai ba Malam Kasim. Na'am. Sai da 50,000 sai ba Mustapha. Ya ishe cin indomie da kwai ba? Shine kawai ban mene, baya biyan haya, baya siyan ruwa, baya cefane, komai. Da 50,000 ya ishe cin indomie da kwai. Shigo Malam Kasim akwai cefane, ga kuɗin makarantar yara, ga 980 ma zan baka ni ne. 20,000 zan bashi. To asawiya ne shine ka raba kowa gwargwadon bukatarsa. Ba wai ka raba daidai ba, a ana ba wa mutum ne gwargwadon bukatar, saboda kai a matsayinka na shugaba kana curtailing damuwoyin mutane ne. Allah ya sa mun gani. Wa adaltum fihi bainar ra'iyya, sannan tsakanin mutanen da kake jagoranta a matsayinka na shugaba kai adalci tsakaninsu. Manzo Allah yake cewa idan kai adalci kana shugaba, kana shiga cikin inuwar arshin Allah ranan da babu inuwa sai ita. Sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Farko manzo Allah sai ce imamun adil, shugaba mai adalci. Wanda kuma ba sai gwamna ba, ba sai shugaban ƙasa ba, bulama ba, a babu. Kai ma a gidanka shugaba ne, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kai ma a gidanka mai kiwo ne, shugaba ne, za a tambaye ka gobe kiyama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mace a gidanta za a tambaye ta, yaya kana da ƙanne za a tambaye ka. Kowa, shi yasa manzo Allah ya ce kullukum ra'in, gaba ɗayan ku masu kiwo ne. Kowa akwai abin da Allah ya sa mai ya kula da shi. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, manzo Allah ya ce kuma kowa wallahi sai Allah ya tambaye shi. Wannan wani abu ne Allah madaukin sarki ya riga ya gama hukunci kawai, Allah sai ya tambaya akai. Allah ka sa mu tsira. Fa qala khalifa Suleiman ibn Abi Malik sai yake cewa ya Aba Hazimin, ya ce ya kai Salamata min Dinar, akhbirni min man afdalin nas, ka labarta mun, ka gaya min da Allah cikin mutane wa ya falala ne, a cikin mutane wa ya fi falala. Faqala sai ya ce ulul muru'ati wat tuqa, ya ce ma abota kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye, a gefe guda suna da kyawawan ɗabi'u tsakaninsu da mutane, kyawawan halaye tsakaninsu da mutane. In sun ganka za su ma sallama, in sun ganka za su gaishe ka, idan kun haɗu za su sake ma fuska, idan an ma rasuwa za su ma ta'aziyya, idan abin murna ya same ka za su ma murna, kana buƙatar taimako za su taimaka maka, ba su cutar da kai, ba su ma illa. Wa'annan a ɓangaren mutane ulul muru'a, wa'annan a gefe guda a ɓangaren mutane suna da wannan halin. Wattuka a ɓangaren Allah kuma suna kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce su yi suna yi, ya ce su bari suna bari. Tsakaninka da mutane lahiya lahiya, tsakaninka da Allah lahiya lahiya. To a filin kiyama babu wanda ya daraja a gaban Allah. An tambayi manzon Allah, ya manzon Allah, me yake shigar da mutane aljanna sosai? Annabi sai ya ce taqwallahi wa husnul khuluqi. Shine a nan ai kiyaye dokokin Allah da kuma kyawawan ɗabi'u tsakaninka da mutane, shi yake shigar da kai gidan aljanna. Mafi yawan mutane wannan ne zai sa su a aljanna. Kenan wannan mafhumul muwafaqa yadda hadisin ya karantar. Idan ka duba mafhumul mukhalafa, in ka juya hadisin ta baya, sai ka ce duk wanda baya da kyawawan ɗabi'u, baya kiyaye dokokin Allah, sai ka ce kenan ba fa zai shiga aljanna ba. Ina zai je? A lahira babu gida uku ai, fariqun fil jannati wa fariqun sa'ir. In ma kana wuta, in ma kana aljanna ne fa. Faman zuhziha anin nari wa udkhila jannata faqad faza. In ka tsallake wuta to kana aljanna ne, in har baka tsallake wuta ba to kana wuta ne. In ka baka aljanna to kana wuta ne, in ka aljanna to kana aljanna baka wuta ne, in kana wuta baka aljanna ne. Tsakanin ba a hadawa kafa ɗaya aljanna ɗaya a wuta, in juwa kana gida ɗaya ne. To shine sai yake cewa wayannan mutanen su suka fi kowa falala a wajen Allah. Faqala khalifa, khalifan sai yake cewa wa ma'adalul qawli ya Aba Hazim, ka gaya min magana mafi daidai, magana madaidaiciya, magana da take cike da adalci, gaya min ya kai Abu Hazimin. Faqala sai ya ce kalimatu haqqin, kalma ta gaskiya, ba ta cin mutunci ba, kalma ta gaskiya. Ya qulu hal mar'u inda man yakhafuhu, mutum zai tsaya ya faɗi ta gaban wanda yake jin tsoro. Haka annabi faɗa ai. Manzo Allah yake cewa kalma mafi tsada ita ce kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. Ka zo gaban shugaba mugu azzalimi mai kashe mutane, ka gaya mar gaskiya. Da ka zo ka faɗi kalma ta gaskiya a gaban wanda kake jin tsoron sa, to.
To wannan magana ta fi kowace magana zama cikakkiyar mai cikakken adalci. A nan za ka jinjina wa Annabi Musa da ya zo wajen Fir'auna. Allah ya ce idan ka zo faƙula lahu ƙaulan, kai ɗan wanka Haruna, ku faɗa mishi magana tattausa, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, wala'alla zai faɗa ku, wala'alla ai sa'a ya ji tsoron Allah. Amma ga da ya zo, ai abin da Fir'auna ya fi so a rayuwarsa shi Annabi Musa ya ƙaryata. Fir'auna cewa yake ana rabbukumul a'la, hal alimtu lakum min ilahin ghairi. Shin da Allah mutanen Misra kun san wani Allah ba ni ba? Dan Allah ba ni ba ne Ubangiji kuma daukaki? Wa hadhihi al-anhar tajri min tahti, ga wayannan koramai ma ranar Nil, ruwan da ke Egypt, ba da Allah ƙarƙashin mulki na yake gudana ba, ruwan da ni nake bashi oda yayi nan yayi nan ba. Yanzu ku ba ku gani ba ku hankali? An gane yayi. Yanzu ni ban fa alkhairi ba sama da wannan wanda kuke ganin shi gashi nan wulakantacce, wala ya kadi bin magana ma ba iya yin magana mai kyau saboda harshen shi a daure ke. Amma Allah madaukin sarki kaga ya nuna wa mutanen Misra cewa Annabi Musa ne ya faɗi kalma ta gaskiya, Fir'auna ƙarya yayi. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Al'ana Allah ce sai yanzu, wa qad sai ta qablu wa kunta minal mufsidin. Kaga kina nan Musa ya zo ya faɗi kalma ta adalci, kalma ta gaskiya a gaban shugaban da yanzu nan zai sa a kashe ka. Haka Annabi Ibrahim ma yayi da sarkin zamanin sa. Annabi Ibrahim ya ce masa kai ba Allah ba ne, ya ce ni Allah ne. Annabi Ibrahim ya ce masa a'a, to ai Ubangiji shi kadai ne ake bauta, ba a bauta wani irinka. Sai ya ce ya za in gane cewa kai Allah ne? Sai ya ce ka faɗa min abin da ka san Allah yana yi, ni ma ina yi. Annabi Musa sai yake cewa rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Ba Annabi Musa ba, Annabi Ibrahim ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Ubangiji na shi ke kashewa shi yake rayawa. Sai sarin ya ce a ba matsala, ana uhyi wa umit, ai ni ma ina kashe ina rayawa. Ibn Kathir a cikin Qisas Anbiya sai yake cewa sai ya kawo mutane guda biyu, ya ce to zan raya wannan zan kashe wannan. Aka yanka wannan, ya ce ba gashi ba, na raya na kashe. Annabi Ibrahim sai ya ce to ba damuwa, Ubangiji na ya ati bi shamsi minal mashriqi, Ubangiji na shike kawo rana daga mahudar ta gabas, ba wahala no wahala, fa ati biha minal maghribi, ka kawo mana rana ta inda take faɗuwa, fa buhital ladhi kafar. Waye isa dan Allah ya juya rana ta dawo ta nan? Ai sai Allah ta yi. Akwai ran da za ta fito ta nan din, amma wanda ya bata dama ta fito ta nan shine zai bata dama ta fito nan, wani bai isa ba. Kai wallahi barin ga ma gaskiya, idan da a ce kahon kiyama yana hannun mutane ne, war haka da ba a haife mu ba, da wani ya fusata ya hura yi. Kuma tun yaushe kai ma yanzu akwai na haushin da wani zai baka, ka ce tuturu turu kowa a tafi aje can a ware. Amma shi yasa manzo Allah ya ce la ahada asbar ala adan yasma'uhu min Allah, babu wani mutumi da yake haƙuri bisa cutarwar da ake masa yana ji amma yake haƙuri irin Allah. Zai ce kar kai ka ce Allah an yin, eh, amma Allah yana haƙuri. Idan mata ka kaɗai ba za ka riƙe ta, ta ɓata ma ka sake ta. In yanzu a ce mutanen duniya a hannunka suke, wala raɗi za ka kife mu kowa a tafi lahira a gama. To amma Allah yana ta haƙuri da mu. Kalma ta adalci a gaban azzalimi ta fi komai zama kalma mai cikakken adalci. Sannan wa inda manyar juhu, kuma ya faɗi kalma ta adalci a wajen wanda yake tsammanin zai masa wani abu. Kaga yanzu idan ina tsina je gaban wani mai mulki ko mai dukiya, sai na faɗa masa kalmar gaskiya. In na faɗa masa kalmar gaskiya za ta mai ɗaci a ran shayi. Kun yarda? Yanda za ta mai ɗaci, idan mai cutarwa ne zai cutar da ni, idan mara cutarwa ne mai bayarwa ne kuma zai hana ni. Amma idan na daure na faɗi kalma cike da adalci, in ya ga dama ya bani, idan bai ga dama ba ya riƙe abinsa. In ya bani ma Allah ne bani ta hannunsa, idan bai bani ba ma Allah ne bai kaddara zan sa ba, shi yasa ya hana ni, ba hannunsa kare Allah yake bani ba. Idan zaka tsaya ka fara to shi kalma ta adalci. Faqala khalifa, Suleiman ibn Abdul Malik sai yake cewa fa ma asra'u du'a'i ijabatan ya Aba Hazimin. Wai idan mutum zai addu'a, wace addu'a ce Allah ya fi karɓa da wurwuri? Sharp sharp kana yi an ansa, wace addu'a ce? Faqala sai ce du'aul muhsin lil muhsinin. Mutumin ƙwarai, mutumin kirki, mai tsantsance bauta ga Allah, ya wa mutanen kirki, mutanen ƙwarai, masu tsantsance bauta ga Allah ya musu addu'a, to Allah yana karɓar wannan addu'ar kai tsaye. Hadisin manzon Allah ne yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza da'a ahadukum li akhihi bi zahril ghaib. Idan ɗayan ku yawa wani ɗan uwansa addu'a a ɓoye, yanzu misali a zaman mun nan kawai sai wani anina ta mun addu'a, ban ma san yana mun ba, to wannan addu'a da kake min mala'iku Allah zai sa su dinga cewa ka roƙa wa wani abu kaza, kai ma Allah ya baka, ka roƙa masa abu kaza, Allah ya baka. Wannan addu'ar Allah ya fi saurin karɓa saboda ka nuna so da ƙauna ma bayin Allah. Kuna ganewa? Da haka idan ka shi yasa magabata idan suna so su roƙi Allah abu, ba sa ba cewa Allah ya ba su. Misali yanzu muƙaddara ina son gida ko ina son mota, sai in yi ƙiyamu laili da daddare, tsakar dare na musamman, in roƙa wa abba, in ce ya Allah, ya Allah, Allah ina roƙonka Ubangiji Allah, kana ganin abba da kafa yake shafawa ya tafi kasuwa. Allah wata ran ya dinga zufa yana ta goge gumi, ya Allah ka hatsarta shi da mota tunda an hana mashin. Wannan addu'a da nake masa, ni nawa in masa Allah ya karɓa ya bashi ba tabbas ba ne. Zai yi ni mai laifi ne ai a wajen Allah. Ni ko mala'iku sai su ce min ya Allah, shi da ya masa addu'a ya Allah ka bashi. Addu'an mala'iku dan ba sa saba Allah garanti ne, sai in samu shi bai samu ba. Kun gane concept din? Crossing ne yayi. Concept ne. Amma wani sai kana ga idan kawo wani addu'a Allah ya bashi abu kamar kai ka rasa. Kai ka fi riba ai. Kai ka fi riba. Idan ga mutum zai fita kasuwa ka masa addu'a sosai, ya Allah idan ya je shi Allah ka bashi 100,000, 200,000 riba zalla ya Allah banda uwar kuɗi. Idan Allah ya bashi 200,000 ya karɓa addu'a ta ka ya bashi, ai ba aljunka Allah ya bashi ba. To kai mala'iku ne suka ma. Kai ma sai ga Allah yana ƙara buɗa maka. Faqala khalifa, khalifa sai ya ce wa ma afdalus sadaqati, ya ce ka gaya min a cikin sadakoki wace sadaka ta falala. Qala sai ya ce wa juhudul muqil, ƙoƙarin mai dan kadan. Haka manzo Allah ya ce, an tambayi manzo Allah, ya manzo Allah wace sadaka ta falala? Manzo Allah sai ya ce juhudul muqil, mai dan kadan amma da ƙoƙarin bayarwa. Gaba ɗaya abin da ka mallaka a duniya ne 150, duk duniya 150. Kaga kuɗin kaɗan ne yayi. Aka zo da akwatin masallaci za su siya mai, sai ka cire 50 sai ka bayar. Wani kuma ya naira 1,000 da naira 50, sai ya cire 50 sai ya bayar. Tsakanin mai 150 da ya ba da 50 da mai 1,050 da ya ba da 50, wa ya fi ƙoƙari? To manzo Allah ya ce wannan sadaka ta fi kowace sadaka falala, saboda kai shedan sai ya fi gaya ma kar ka bayar. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shedan zai na gaya ma to ai gaba ɗaya kuɗin naka ma 150 ne fa, in ka bayar yanzu 50 nan to 100 me za ta ma, ai ba za ta siya ma kaza ba. Sai ya hana ka sadaka, zai mantar da kai shi Allah idan ka bashi ɗaya goma yake bayarwa. Kana ba da 50 yanzu a nan kana fita, wani sai ya dunkula ma 500 a hannunka. Wallahi lazim, ina ruwan Allah kuma? Babu ruwan Allah. Sannan ya dahu fi yadil ba'is, zai sa wannan ɗan kaɗan ɗin da yake da shi a hannun mutum mai tsananin buƙata. Mutum ne ya zo yana da tsananin buƙata, kai ma baka da shi, kai ma baka wucin abakan ba, amma Allah ya sa kana ɗan canji kaɗan. To wani sai zai ce ma wallahi gidana mun tashi da safe babu ruwan da za mu hura wuta, kai kana 150, kai ma baka da ruwa, sai ka ɗauki 50 sai ka bashi a sai jarka 5, kai sai ka riƙe 100, ka taimaka wa mabukaci. To wannan sadakar Ubangiji ya fi santa. Allah ka ba mu iko. Alfaqir, mai buƙata, mai tsananin damuwa, mai buƙata talaka, min gairi an yatbahu mannan wala azan. Amma idan ka bayar fa, kada kuma ka dinga bin sa da gori, kana cutar da shi. Shi yasa Allah yake cewa alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan lahum ajrun inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ana so idan ka ba da sadaka tsakaninka da Allah ka bayar, ka ji tsoron Allah, kada ka na mutum gori. Ba mu gane wani abu ba, shi alman Ka wa mutum gori idan ka bashi sadaka, kana rusa ladan abin da ka gina ne. Shi yasa malamai cewa idan ka san za ka yi mutum gori bayan ka bashi, kar ka bashi. Idan ka san cutarwa zai biyo baya idan ka bashi, riƙe kuɗinka. Dama sadaka ai sunna ce, ba wajibi ba ne, ba dole ba ne. Amma shi gorin haramun ne, cutar da ɗan uwanka musulmi haramun ne. Me yasa zaka bari abin da sunna ne idan ka yi ka samu lada, idan baka yi baka da zunubi, ka bari ya jawo ma haram? Kun gane karatun? In ba da sadaka ai ba wajibi ne a kaina, in ba zakka bace. In na ga dama na bayar, in na ga dama na hana, in na bayar da ladan, ban bayar ban da zunubi. Amma gorin kai gorin shi kuma haram ne. Ka biyo baya da cutarwa shi kuma haram ne. To shi yasa malamai suka ce idan ka san sunnarka, mustahabbinka, abin da ba wajibi akan ka ba zai iya jawo ma ka aikata haram, ka haƙura da wannan ɗin dan kar ka aikata haram. Fanima alhamdulillah. Fa qala khalifa, khalifa sai ya ce man akyasun nas ya Aba Hazimi? Yace wai duk cikin mutane wa yafi kowa kaifin hankali da hangen nesa ne? An gane ai. Ba wa yafi kowa kaifin hankali da hangen nesa? Fa qala, sai ya ce rajulun zafira bi ta'ati Allah ta'ala fa amila biha. Mutumin da yafi kowa kaifin hankali da hangen nesa shine wanda Allah ya bashi wata dama da zai yi wa Allah da'a, kuma sai ya utilizing wannan damar yau Allah da'a. To wannan yafi kowa hankali. A yanzu, a zamanin yanzu, idan ka kula da barnar da wannan wayoyin namu suka mana, wallahi sai ka nutsu zaka gane. Galibin mu a nan mukan ba wa wayar mu a hannu mafi karanci tsakanin Facebook da WhatsApp da waye da waye da waye, mafi karanci muna ba su awa 1, awa 2, awa 3 a rana. Kun yadda? Amma a nan zai yi wuya ka samu wadda yana ba wa Ƙur'ani awa 1 na karatu. Wanda yake ba wa waya awa 3 zai yi wahala ya ba wa Ƙur'ani awa 1. In ya ɗauki Ƙur'ani ma Allah ne yake gama karatun ya ajiye, amma zai ɗauki waya fa ya tayi ya tayi ya tayi, la yanfa, bai amfanar da shi a duniyarsa, bai amfanar da shi a addininsa. Wani ma zunubi yake ɗiba. To kaga Allah ya baka dama, ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, nima guda biyu Allah madaukin sarki zai mutane hisabi na keke da keke, mutane da yawa za su fada a gaban Allah akan su. Manzo Allah sai ya ce as-sihhatu wal faragh, lafiyar da Allah ya baka ya kai da ita. Ranar lokaci da Allah ya baka tsakanin azhar zuwa al'asar me kai? Magariba zuwa isha me kai? Isha zuwa asbahi me kai? Allah madaukin sarki zai tambaye, kuma zaka faɗi wajen bawa Allah ansa. Kaga kenan idan ka samu dama, yi daure ku Allah da'a. Idan ka zo masallaci akwai daman yi nafila, yi nafila. An gane sana yi. Idan ka samu daman kai sadaka, yi sadaka. Ka samu daman kai zumunci, yi zumunci. Ka samu daman kai ziyara, daure kai ziyarar. Ka je wucewa zaka bi ta layin na shiga gidan kanwarka a nan ko yarka, sai ka ce to yanzu da zan bi ta nan bari in bi mana ziyarci wance, sai in zagaya ta baya. Daure ka je, dan shedan zai hana ka. Bature ma ce opportunity comes, in ta kubucewa ba lalle ka sake samu ba. Da haka in ka samu daman yi wa Allah da'a, daure ka yi. Kana bacci da daddare kawai sai bacci ya yanke ma, ka juya ka juya ka ji baka jin bacci, tashi ka yi alwala ka kama sallah. An gane sannan? Kada ka ce to ai kuma na yi kasala, ai na yi wutiri na, na yi shafa'i na da daddare na yi wutiri, to yanzu kuma ya za a yi? Malam tashi kai sallah, shi ne yake so ya hana ka. In dai daman nan ta yi wa Allah da'a ce, wallahi malam ka daure ka mora, ba lalle ka sake samun wannan damar ba. Asar Makandi ya kawo wani labari a cikin Tanbihul Ghafilin. Wani mutumi ne ya ce shi yana so Allah ya ji yadda shi labarin yadda mutane suke jin mutuwa in sun mutu. Sai ya ɗauki kusan wata 3 bai da aiki sai bautar Allah, yana nafila dare rana dan yawa Allah madaukin sarki bautar da Allah madaukin sarki zai biya masa wannan buƙatar tashi. Mun gane? Allah zai biya masa wannan buƙatar tashi. Shikenan da ya gama wannan sallar sai ya tafi makabartar garinsu. Yana zuwa makabartar garinsu Yana zuwa kan wani kabari, sai daga hannu ya fara roƙon Allah, ya ce ya Allah, na roƙe ka Allah, yana so in jiya mutuwa take daga bakin wanda ɗanɗana ya ji ta, ya Allah ka sa wani a nan ya iya gaya mun. Kawai sai ya ji rugugugugu rugugugu, wani kabari na buɗewa. Ai da abin da ya kawo shi kenan. Kawai sai kabari ya buɗe, sai wani mutum ya tashi ya zauna, jikin shi da farin likafaninsa. Ya ce kullu jasadahu sha'run, gaba ɗaya jikin shi gashi ne. Sai ce bawan Allah ka dame mu, ka bar mu da abin da muke ji mana, kai ma ka je ka abin da yake gabanka. Sai ce wallahi da kana da hankali, da zuwan da kai nan kana ta wannan roƙon, da zuwa kai nafila, da zuwa kai gida kai nafila raka'a biyu ya fi alkhairi da wannan zuwa nan wajen. Yace ni yanzu da Allah zai bani minti ɗaya a duniya, minti ɗaya, ya ce da bazan taɓa sakaci da shi ba, sai na daure na yi wani abin da zai amfani ni a zamana a nan. Yace shekara ta 900 da abu da mutuwa, 900 da wani abu da mutuwa ina nan. Yace amma ɗacin mutuwa tunda na mutu har yau ɗacin mutuwa bai bar bakina ba. Ɗaci na mutuwa bai bar bakina ba har yau. Allah ya baka dama ka je kai nafila za ta amfane ka a nan. Yace in kana nafila raka'a biyu za ta ma amfani da duk dukiyar duniya za a haɗa ma, ba za ta ma amfani da nafila za ta ma a zaman ka a nan ba. Yanzu dama ya gaya mishi ko ba dama ya gaya mishi yana da shi ba? Dama ce. Yasa ma da yake cewa mutumin da in ya samu dama sai ya bauta wa Allah. Thumma dallan nasu alaiha, bayan shi yayi bau Allah, yayi Allah bauta da wannan da'a, kuma sai ya nusantar da mutane, ya faɗakar da mutane cewa ku daure kuna yin wutiri, daure kuna yin walaha, daure kuna yin shafi'i, daure kuna yin qiyamul layl, ku daure kuna yin azumi Litinin da Alhamis, ku daure kuna yin kaza. Da Allah yanzu wata tambaya za a ga mun gaskiya? A yi tsakani da tsakani? Me ta yara? Tsakani da tsakani, tsakani da Allah. Haka yara suke za a yi magana ba? Tara. To kai mutum tara ne suke yin walaha. Mutum tara. Dukkan mu a nan babu wanda tsakanin daga 7 zuwa ƙarfe 12 Allah baya bashi minti 10. Ko akwai wanda Allah baya bashi minti 10? Baya komai. Akwai? Amma wa ya hana mu yi? Shedan. Da za a nuna maka ladan da wannan bayin Allah suke samu na walaha, a ce za a dan mana highlight a buɗe mu gani, wallahi sai mun yaƙe su akan wannan ladan. Amma Allah ya ba mu damar da alwalaka da sallarka duka minti 10 ka gama, amma shedan ba zai barka ba. To sai malaki cewa idan ka samu damar yi wa Allah, shi sa manzo Allah ya cewa salatul awwabin, sallar bayin Allah masu komawa zuwa ga Allah. Manzo Allah ya ce sallar da take da kima take da daraja. Malamai suka ce ba mai riƙe walaha sai wanda imanin shi ya kai makura. In ka kana yin walaha kullum kullum baka bari, imanin ka yana da yawa. Amma ka fara ka fasa, ka fara ka fasa, ka fara ka fasa, imanin ka na buƙatar kamar garan bawul kai ma. Allah ya sa mun gani. To kuma sannan bayan kana yi sai kake kwadaitar da mutane su ma suna yi. Faqala khalifa, khalifa sai ya ce faman ahmaqun nasi, wai cikin mutane wa yafi kowa wuta ne? Waye yafi kowa zama soko, sakarai, shashasha, sauna a cikin mutane? Waye yafi kowa sokanci? Waye ne kan ba area, kan ba network, waye? Faqala sai ya ce rajulun, mutumin da in saqa ma hawa sahibihi, shine mutumin da ya yunkura domin san zuciyar waninsa. Wa sahibuhu zalim, wanda kuma ya yunkura akan san zuciyar shi din, shi wace din azalimi ne. Fa ba akhiratu bi dunya ghairi, sai ya barar da lahirarsa saboda biyan buƙatar duniyar wani. Misali, wannan bawan Allah ya yunkura zai wani zalunci. Ina zaune a nan, kawai yaga yaro ya zo wucewa da waya, sai ci kai kawo wayan nan da Allah, ba can ka tsinta ba. Wannan ba zalunci zai ba, san zuciya ba. Ni kuma sai na tsaya tsayin daka wajen na tabbatar da cewa wayan nan ta wannan ce, kuma alhali shi ma ba tashi bace, azzalimi ne. Yanzu kaga na yunkura dan na faranta wa wani Ransa akan zalunci da san zuciyarsa. Shi yanzu kaga laifinsa na zalunci, ni kuma laifina shine na yunkura in goya masa baya akan zaluncinsa. Mala ya ce sai ka barar da lahirarka akan duniyar wani, wannan mutum ya fi kowa wuta. Idan ma za ku barar lahirar tare, ai dama dama. In za ku samu duniyar tare, ai dama dama. Amma shi ya samu duniya, kai da azaba a kiyama, me zafi haka? Me yasa yake gaya masa wannan? Ai sarki ne yana da fadawa ai. Bafade dan kaliki ji, zaka samu cewa yake dan na'u ba yafi mai abu zafi. Shi zaka samu bafade yana damuwa da abu sama da mai mulki. Mai mulki bai damu sai ka samu dan na'u ya matsa yana ta babatu yana ta bambami wai dan ya faranta mai mulki rai. Yace to wancan mutum ya fi kowa wuta da asara. Kuna ji wannan magana fadawan da suna tsefa ake yi. Fa qala khalifa, khalifan sai ya ce hallaka an tashabana ya Abu Hazim? Da Allah Abu Hazim zai yi ka bi mu, dama daga nan mun tunkari Qudus ne, za mu tafi da kai. Fatusibu minna wa nusibu minka, ka dan samu wani abu daga wajenmu na ganima, dan abun duniya, mu ma kuma mu ci gaba da moran iliminka. Fa qala kalla ya amiral mu'minin, ya ce a shugaban mu'minai, ku tafiyar ku dai, Allah ya kiyaye muku hanya, ba da ni ba, ba zan je ko ina ba. Fa qala khalifa, khalifa sai ya ce walima, me yasa ba za ka bi mu ba? Fa qala sai ya ce akhsha an arkana ilaykum qalilan, ina jin tsoro a matsayin ku na masu mulki, dan abin duniya da kuke da shi na kyalkyali da ɗaukar hankali da kayan alatu ya dan sa na karkatu zuwa ga san abin da yake tare da ku na mulki, shi yasa ba zan bi ku ba. Fayuziqani Allahu dhifal hayati wa dhifal mamat, Allah madaukin sarki sai ya ninka min, Allah sai ya dandana min ninki na wahalar duniya. In bi ku da nufin zan samu abin duniya, sai ku Allah zai bani abin duniya ma sai ya wahalar da ni bayan ya bani. Sannan a lahira kuma Allah ya ninka min uƙubata saboda na bar abin da ya dace na yi, na ji na abin da ba shi ya fi dacewa ba. Talaka da muke rayuwa da yawan mu masu kuɗi kwanciyar hankali, kun yadda? Akwai mai kuɗin da bacin awa 2 yake yi. Kun bai kun yarda? Tunani kai da yake damu su a kwakwalwarsu, kai da Allah bai rama wannan tunanin ba, wallahi azim ba ƙaramin gata Allah ya ma ba. Ai kun sha jin labarin wani Alhaji da yake da mai gadi. Mai gadin kullum idan ya samu alhajin baya bacci tsakar dare, sai ga wutar Alhaji a kunna a falo. Karfe 1, ƙarfe 2, can ƙarfe 3 sai ya kashe ya kwanta. In an da a sallah asuba sai ga ya kunna wuta, kuma haka har sai ya tafi kasuwa. Sai ce Alhaji, Allah ya baka dukiya, ya baka arziki, me yasa ba za ka kwanta ka huta ba? Sai ya ce Allah sarki mai gadi kenan. Kuna gane ha? Kullum yana Alhaji yana tambaya, Alhaji yana cewa Allah sarki mai gadi kenan. Rana ɗaya sai mai gadi ya zo ya tsuguna gaban Alhaji ya ce Alhaji an sa auren yata. Sai Alhaji ya ce to idan lokacin kusa ka gaya mun ba da gudunmawa ta. Shikenan aka kusa aure, mai gadi ya ce to Alhaji aure fa saura wata kaza. Sai ya ce to babu laifi, gobe zan ba ka gudunmawa ta da daddare. Sai ba shi gudunmawarsa da daddare, ya ba shi 500,000. Albashi 30,000 ne. Ya ce kuma ga salar ka 30,000. Da aka yi salar isha mai gadi ya shiga ɗaki ido biyu ya kwana. Idan Alhaji ya juya sai ga wutar mai gadi a kunne, wutar shi a kunne. Alhaji ƙarfe 3 zai kwanta, ya ga shi zai kwanta ga mai gadi wuta a kunne. Sai zan kwasa ya ce mai gadi lafiya? Ya ce wallahi Alhaji tun da kaman kuɗin nan ina ta lissafin ya zan ka cancana shi ne. Sai ya ce 500,000 kacal, ina da irin wannan kuɗin ninkinsa babu adadi, shi yasa bana iya bacci. Ya ce kaga da kana gadin nan kana iya bacci, sha'awar rayuwarka nake yi. Amma dai talaucin dai ba ma so duk da haka. Duk wanda yake so sai mara addu'a. Malam baka so? To ka gani ba? Duk wahalar da kake wajen nema, kana nema wadda ba masu godiya ba ne. Kusan wa nake nufi? Mata muke nema kuɗi yayi. Ƴaƴanka da ka haifa ba mata ne suka haife su ba? Kuma da abin da ka tara da matan da ka nemi kuɗin dan su da su ɗin za su yaƙe ka ƴaƴan naka.
Akwai bawan Allah da yake ban labari satin nan, ɗansa suka haɗa baki da mamar yaron. Baba yana buƙatar taimako, ta ce kar ka taimaka masa. Me yasa ya min kishiya? Shi ya haifi yaron, ya yanka mai ragon suna, ya mar komai, ya mai primary, ya mar secondary, ya mar komai, yaron ya zama mutum, amma daga ƙarshe yanzu da yaron ake yaƙarsa. Ko ku yarda ba? Akwai matar da ta bar yara bakwai a gidan namiji ta fita, wai dan ya talauce. Yaransa bakwai ta bari ta fita bar mishi gidan shi. Yace yaran fa, tace ba wanda zan ɗauka, ai ban zo da ko ɗaya ba. Na sa baki ne ta koma, tace malam ana dole, nace ba a dole, tace to ba zan koma ba. Nace yanzu kuɗin ya dawo fa, tace zan yi tunani kuɗin ya dawo, amma kuɗin ya dawo tukuna sai in yi tunani. Ka ji barauniya. In yanzu kuɗin ya dawo sai tunani za ta koma sai ta dawo? Ta haife ni ne? Baba, maganar gaskiya malam, ka talauce mata ta barka da yara bakwai. Sai Allah ya taimaka kuɗi ya dawo. Sai ta lallaba ta fara ma waya tana ma text, habibi my love. Ka gaya min tsakanin Allah za ta dawo? Good, ka zama namiji. Allah da take ganin zai riƙe su idan bata nan, ta je ta Allah zai riƙe musu. Kun yarda? Almajirai nawa kawo shekarar su 6 7 aka kasa almajiranci, sun rayu sun mutu ne? Ko wahala suka sha ai. Yaran za su sha wahala za su rayu. To shine malai yake cewa kar ka yadda ka barar da duniyar, kar ka yadda ka barar da lahirarka dan faranta wa duniyar wani. Karka yadda da wannan garajen. Qala khalifa, khalifa sai yake cewa arfa'u ilaina, irfa ilaina hajatuka ya Abu Hazim. Yace ya kai Abu Hazim, gaya mana buƙatarka. Yanzu khalifa yana so ya taimaki malam, sai ce ya malam, gaya mana buƙatarka, me kake buƙata gaba ɗaya, gaya mu a biya ma buƙatarka. Fasakata, sai shi malamin yayin shiru, Salama bai dina sai yayin shiru, walam yajib bi bashi ansa ba. Fa'ada alaihi qawluhu, khalifa sai sake mai tawa cewa irfa ilaina hajatuka, gaya mana me buƙatar kan biya ma buƙata ya Abu Hazmin, wa naqdi halaka mahma kanat. Yace duk girman buƙatarka a matsayin na khalifan duniya zan biya ma buƙata. Ka gano sannan? Duk buƙatarka zan biya maka. Faqala, sai ce hajati an tunqidhani minan nari. Khalifa, idan kana so ka biya min buƙata ta ƙwaya ɗaya ne, ka tsamar da ni daga wutar jahannama, wa tudkhilil jannata, ka shigar da ni aljanna, shine kawai buƙata ta. Bayan wannan ba wata buƙata. Faqala khalifa, khalifa sai ya ce zalika laysa min sha'ani ya Abu Hazim. Yace a to ai wannan din ba aiki na ba ne, aikin Allah ne. Faqala Abu Hazim sai ya ce mali min hajatin siwaha ya amiral mu'minin. Yace ya shugaban mu'minai, in banda wannan a rayuwar ta banda wata buƙata. Damuwa ta kullun ya zan yi in tsira daga wuta in shiga aljanna. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Buina an rabauta ni, in bayan rabauta banda wata buƙata, in ba rabauta zan samu na shiga aljanna ba, banda wata buƙata. In zaka iya kan ba zaka iya ba, ƙyale ni. Faqala khalifa, khalifa sai ya ce id'u li ya Abu Hazim, akramaka Allah, amana addu'a, amana addu'a. Faqala sai ya ce Allahumma in kana abduka Sulaiman min ulamin awliyaik. Suleiman sai ya ce ya abin nan Salama sai ya ce ya Allah, idan ka sani Abdul wannan bawan naka Suleiman ibn Abdul yana cikin waliyanka, yana da imani, yana kiyaye dokokinka, shine wali ai. Allazina amanu wa kanu yattaqun. Fayassirhu ila khairai dunya wal akhirah. Allah ka datar da shi zuwa ga samun alkhairin duniya da alkhairin lahira. Allah ka datar da shi. Wa in kana min a'da'ik, Allah idan kuma yana daga cikin maƙiyanka, ƴan adawanka, maƙiyanka wanda baka so, faslihu wa hadi ila ma tuhibbu wa tarda. Allah ka gyara shi, ka inganta shi zuwa ga abin da kake so, ka amince da shi, Allah ka datar da shi. Wai wa abin nan faqala jumil hadirin, wani mutumi yana daga cikin fadawa sai ya ce laqad bi'sa ma qulta, ya ce kai malam, ka san fadawa ai, ya ce kai akramakallah, tir da abin da kake faɗa. Munzu da kalci alamin, tun da ka shigo baka da magana sai ga ya shugaba ka yan maganganu, dan kaga an baka dama shine sai ka faɗi wannan, ka faɗi wannan, kai baka san shugaba ba ne. Faqala Abu Hazim, fa qultu Falaqad ja'alta khalifatal muslimin a'da'illahi wa azaitum. Ya zaka ce idan khalifa yana cikin makiya Allah, ai ka cutar da khalifa? Wannan maganar ba daidai ba ne. Ka cutar da khalifa ba daidai ba ne. Faqala Abu Hazim, malamin sai ya ce bal bisa ma qulta anta, ya ce kai idan ban ji tsoron sa ba shi, kai zan ji tsoron ka ne? Kai ne tirda abin da ka faɗa. Falaqad akhadha Allahu ala ulama'il mithaq, Allah ya riƙe alƙawari da malamai cewa bi an yaqulu kalimatal haqqi, su faɗi gaskiya din da suke. Faqala ta'ala, Allah yana cewa latubayyinahu lin-nasi wa la taktumunahu. Malamai ku gaya mutane gaskiya, kada ku ɓoye musu. Ku gaya musu gaskiya, kada ku ɓoye. Thumma altafata ila al-khalifati wa qala, sai juya ya kalli khalifan sai ya ce ya amil mu'minin, sai ya ce ya kai shugaban mu'minai, innal ladhina madaw qablana. Yanzu shi Salama ne yake magana, ya ce ya shugaba, wanda suka gabata cikin magabatanmu, minal ummul khaliya, cikin al'ummu da suka zo gabaninmu, zallu fi khairin, sun rayu cikin alkhairi, wa afiya, sun rayu cikin waraka da lafiya, ma dama umara'uhum ya'tuna ulama'ihim ragbatan fi ma indahum, matuƙar suna zuwa wajen malamai dan kwaɗayin samun abin da yake wajen malamai ne. Summa wujida qaumun, yanzu kuma sai aka samu wasu mutane min aradilin nas, cikin kaskantattun mutane, ta'allamul ilma, suna yin ilimi ne, wa atau bihil umara, sai suke tashi su dinga tafiya wajen sarakuna da masu mulki, yuriduna an yanalu bi shay'an min aradi dunya, burus shine su samu abin duniya a hannun masu mulki. Ai ya kamata mulki da ya kamata ya zo ya neme ka, ya nemi fatawa a wajenka, amma ana zuwa wajen su. Fastaghnatil umara wa ulama, sai ya zama masu mulki sai suka gane malamai na da kwaɗayi, sai ya zama ba su buƙatar malaman dan kwaɗayi ne yake kawo su. Fataisu wa nakisu, malaman sai suka taɓe, sai suka yi adungure kenan, suka kifu. Wa saqatu min ainillahi azza wa jal, sai suka zubar da kima su a idan Allah. Walau annal ulama zahidu, idan da a ce malamai sun yi taka tsantsan, su zama masu kiyaye abin da Allah ya ba su, sun kiyaye, sun kama sana'a, babu ruwansu da abin da yake hannun masu mulki, fi ma inda umara, sun bar abin da yake hannun masu mulki, la raghiba al umara fi ilmihim, da masu mulki sun dinga neman su, suna neman shawarar su. Walakinnahum, sai dai raghibu fi ma inda umara, sun yi kwadayin abin da yake hannun masu mulki, fa zahidu fihim, da haka wannan yasa su masu mulkin sai suke kauracewa malaman, wahanu alaihim, suka wulaƙanta malamai. Fa qala khalifa, khalifa sai ya ce sadaqta, gaskiya wannan abin da ka faɗa gaskiya ne. Allahumma salli ala Muhammadin. Zamu tashi da yake cewa to ƙara mun wa'azi, wannan wa'azin naka yana da kyau, yana da daɗi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.